نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 13 ga watan Jumada Athani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Alminnatar Radiyya fi sharhi Ad-Durratul Madiyya fi nazam tauhid rabbil bariyya na babban malami Ashek Muhammad al-Ethiopi. Muna cikin fasali na biyu fi bayanin dawabid ijra'il ahkami, cikin fasalin da yake mana bayanin ƙa'idodin da aka zuba wajen zartar da hukunce-hukunce, an gane, na addinin Allah. An zuba ƙa'idodi, an gane, ka ce da mutum kafiri ko ka ce ma fasiki ko ka ce ma ɗan bida'a, akwai ƙa'idodi da aka rattaba. To mun yi baitattakan, ina jin sharhin zami ko mu ɗan taɓa sharhin, yana da kyau. Malam ya ce al-kufru ai kaunu shay'i kufran, kasancewar a ce abu kafirci ne, wata kafiru ko kuma kasancewar ka jingina kafirci, shine nisbatu shakhs ila al-kufri, ka jingina kafirci. Shafi na 410, 410, 410, 410. Ko kuma ka jingina, an gane, wato kalmar kafirci zuwa kafi zuwa mutum, ka jingina maka kafirci, ka ce ai wani kafiri ne. Hukumun shar'iyyun, wannan hukunci ne na shari'a, ai mansubun ila shari'i, wannan ana raba shi zuwa shari'a. Fa huwa allazi yahkumu bihi ma, Allah shi kadai ko shari'a ita ce za ta yi hukunci da waɗannan abubuwa guda biyu, ta ce abu kaza kafirci ne ko a ce wani kafiri ne. Fala ya hikku, baya cancanta li ahadin, ga wani mutum, an ya takallama, ya rinka magana, bi anna hadha shay'a kufrun, ya rinka cewa wannan abu kafirci ne, wala bi anna hadha shahsa kafirun. Ba shi da dama, ba wanda aka bawa dama ya ce wannan mutumin kafiri ne, illa bi hujjatin shar'iyyatin, sai da hujja ta shari'a. Don haka a kiyaye jama'a, baka da iko, duk abu ne wanda Allah ne ya isa ya ce abu kaza kafirci ne, a wane kafiri ne, dan shine mai shari'ar. Fal hukumu fihi ma, kaga hukunci a cikin abubuwan nan guda biyu, shine fil kufur wata kafiri, cikin kafirci da kafirtawa, azimul waqa'i, abu ne mai girma, abu ne mai girman sha'ani malam, ba ba kowa dama ba, li'annahu khalisu haqqillah, domin tsantsar haƙƙi ne na Allah. Ka ce abu kaza kafirci ne, ka ce wani kafiri ne, tsantsar haƙƙi ne na Allah. Allah ne kada yake da wannan aikin, Allah ne kada yake da wannan haƙƙin. Falaisa hukuma gairihi yudahi ay yushabi hukum Allah, babu wani mutum da hukuncinsa kuma yakan iya daidai, yakan kwatanta haƙƙin Allah ko hukuncin Allah, babu. Babu wani wanda zai wani hukunci kuma ce ai hukuncin sa wai daidai yake da hukuncin Allah, babu. Yani yana nufi anna hukuma gairihi ta'ala, kaga hukuncin wani Allah madaukakin sarki, bi ijtihadi nafsihi, da ijtihadin kansa, ai laysa ka hukumin lahi, ba kamar hukuncin Allah ba ne, fi nassi kitabihi, da ya zo a cikin nassin littafinsa, aw nassi ma sahha an rasulillah, ko kuma ya zo a cikin nassin abin da ya inganta daga annabi. Ba daidai ba ne, ba ɗaya ba ne. Dan haka yanzu a yanzu din haka muke ciki, wani kawai sai ya kirkiro da kansa ya ce ai wani kafiri ne, ai abu kaza kafirci ne, da iyakansa da san ransa da san zuciyarsa, ce ba daidai ba ne. Allah shi kadai ko kuma annabi, an gane ko, a cikin hadisin da ya tabbata ya inganta, su kadai ne, shi ma bisa harshen Allah ne. Haka yasa ake cewa khalisu haqqin lahi, tsantsa haƙƙi ne na Allah. Domin idan annabi ya ce wani kafiri ne, Allah ne ya ce ya faɗa. Idan annabi ya ce abu kaza kafirci ne, Allah ne ya faɗa mar. Dan Allah ana ganewa ya faɗa. Faman yakun islamuhu qad thabata, ay yani bi alif al idlaqi, saboda waƙa wannan alif din na idlaqi ne, ay faman yakun islamuhu qad sabata, haka larabcin yake, sabata saboda lalurar waƙa. Ya'ani yana nufin anna shakhs allazi sabata imanuhu bil yaqini, Duk mutumin da imaninsa ya tabbata da yaƙini, kowa ya yi yaƙini, kowa ya yadda wannan imani ne da shi gangariya, to fa shakku fi imanihi la yuziluhu idza ata. Dan haka kokonto a imaninsa baya gusar da imaninsa idan abin ya zo. Wai ma'ana ba wani wanda zai samu kokonto, ba wani wanda zai ce a ai mu muna kokonton imaninsa. To wai daga yin kokonton nan naku sai a ce imaninsa ya tafi? A ba zai tafi ba. Ina fatan an gane. Walam yuzil sarihal Islami suwa sarihi kufrin, babu wani abu da yake gusar da bayyanannen musulunci sai bayyanannen kafirci. Amma ha kawai mutum duk wani abin da ya bayyana a tare da shi na zahiri, malam, musulunci ne tsantsa. Da Allah ana ganewa, to baka isa ka ce bayi da imani ba, baka isa ka ce bayi da musulunci ba. Suwa sarihul kufri, sai bayyanannen kafirci, sai idan abin da aka ga ya bayyana kafirci ne bayyananne, shi ma kafircin da duk bai bayyana gare shi ba, baka isa ka ce maka kafiri ba. Sai idan abin da ya bayyana da shi din kafirci ne zalla bayyananne, mala, shine ba wani abu da yake gusar da bayyanannen musulunci sai bayyanannen kafirci. A ina fatan kuna ganewa, shine ma'anar karatun. Amma haka kawai da kokonto kawai ka ce ai muna kokonto, an ce malam me dalilin da saka ce wani ai ba musulmi ba ne, ai abu kaza ni ina kokontonsa ne. A'a, ba a wannan. An gane, sai abin da ya bayyana na zahiri, kamar a ga yayi sujjada ga gunki, wannan bayyanannen kafirci ne. Dan Allah ana ganewa. Eh, a ga ya daga hannu yana kiran wani Allah din da ya kawo mar agaji, wannan bayyanannen kafirci ne. Da Allah ana ganewa. Ka a ga yana tattaka alqur'ani, wannan bayyanannen kafirci ne. Da Allah ana gane. Amma abin da duk bai bayyana ba, wanda za a ce kafirci ne kuru-kuru, malam ka yi taka tsantsan. Na fata an gane, shine abin da malam ya faɗa. Ya ce suwa sarihi kufrin naqidin lima hawa, sai bayyanannen kafirci naqidin mai warware lima hawa, abin da ya tattare a cikin zuciyarsa na imani. Shine ya ce lima jama'ahu fi qalbihi min al-imani, sai wani abu bayyananne wanda ya tattare ya bayyanar mana ya warware musuluncinsa na abin da ya ƙudirce a ransa. To kuma a zahiri idan ya aikata wannan abin sai mu ce ya warware abin da yake zuciyarsa, in ma yana da imanin. Don Allah ana ganewa. Amma fa ba mu ga wani abu mai warware ainihin musulunci ba, ba mu gan shi ba. An gane, zahiri duk ba mu gan shi ba, ba rumu da abin da yake zuciyarsa. Ina don abin da yake cikin zuciya wannan sai Allah. Mu dai mu ga na zahiri. To a zahiri ba mu ga kufurin sarihin kufurin, an gane, naqidin lima hawa fi qalbihi, ba mu gani ba. Malam ba a yi hukunci da cewa kafiri ne. Malam ya ce fa hada'un fi nafai takfirin gada a hawana min isbatihi ai fabta'ida. Malam ya ce ga wata ka'ida, kayi kuskure wajen kore kafirci, an gane, a hawana wallahi shine mafi sauƙi min isbatihi daga tabbatar da kafirci. Ka ce ai wani ba kafiri ba ne, sai aka samu kuskure a wajen da ka bayyana ka ce wani ba kafiri ba ne, haka yafi sauƙi fiye da ka ce wani kafiri ne. Ai kuna gane karatun? An gane, kuskure akai, ya tabbata kafirin ne, amma kai sai ka ce kai ai ne a iya abin da na gani wani ba kafiri ba ne, sai aka samu kuskure a wannan da ka faɗa, ya fi kai kuskure ka ce wani kafiri ne. Shine ahawanu, shi ya fi sauƙi min isbatihi da kai kuskure ko kuma ka samu tabbaci din, kai kuskuren tabbatar da kafirci ga mutum, wannan ya fi haɗari, domin kai ma kafircewa za ka yi, fiye da ka ce ai wane ba kafiri ba ne, a kuma faɗin da ka yi an samu kuskure, don wataƙila ya tabbata ɗin kafirin ne amma ya ka samu kuskure, an gane, na wajen kore makafirci, wallahi ya fi sauƙi da ka samu kuskure wajen tabbatar da wane ka ce kafiri ne. Don haka jama'a abu ne mai haɗari. Hisa ya ce fafta ida, malam ka nisanci wannan al'amari. Shine ai ma'ana, an gane, fafta id ayyuhal mushfiqu ala nafsihi, ya kai mai tausayawa kanka, ana ganewa, ka nisanci, ina fata an gane, wa ala dinihi, ya kai mai ainihin wato tausayawa kansa akan addininsa, ka nisanci an takafira ayi ahadin, ka nisanci kafirta kowane mutum duna hujjatin shar'iyyatin, ba tare da hujja ta shari'a ba. Idan da hujja ta shari'a ta bayyana ka iya faɗe, ka nisanta, ka kiyaya, to ka za ka fitta fasiki. Mun dawo kuma mun gama da kafirci. Haka na a wajen fasikantar da mutum, haka na nisbati shakhs ila al-fisqi, An gane, raba fasikanci zuwa mutum, ka ce wani fasiki ne. Wata badi'i, haka na raba bid'anci zuwa wani mutum, ka ce wani dan bid'a ne, shi ma faltahzar, faltahzar, ka kiyaya, ka kiyayi as-sur'ata, garaje, fil jami'i, cikin gaba ɗayan waɗannan abubuwa guda uku da muka gaya ma. Faltahzar as-sur'ata fil jami'i, ai ma'ana faltahzar as-sur'ata al-isra'a, ka kiyayi gaggawa, fi jami'i hadhihi al-ashiya'i, cikin waɗannan abubuwa gaba ɗaya guda uku, minat takfiri, ka kiyayi jingina kafirci ga wani mutum, wata fasiki, ka kiyayi jingina fasikanci ga wani mutum, wata badi'i, ka kiyayi jingina bid'a ga wani mutum, fa innaha khatarun, domin hadari ne wannan jingina, wannan hadari ne. Wa ma hawatun finnari, malam, ainihin wato yana kai mutum wutar jahannama, yana kifar da mutum cikin wutar jahannama. Domin faqad akhraja shaykhani, Imam al-Bukhari da Imam Muslim, shehu ne guda biyu, sun fitar fi sahihaihima, a cikin sahihansu, an Ibn Umara, daga Ibn Umar radiyallahu anhuma, annan nabiyya, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce, idza kaffara ar-rajulu akhahu, idan wani mutum ya kafirta dan uwansa, ai ma'ana kafara a nan, ai ya jingina kafirci zuwa gare shi, shine at-takfir a nan wajen, ya ce ai wani kafiri ne. Annabi ya ce faqad ba'a biha ahaduhuma, lalle ɗayan sai zai koma da kafircin, lallai ne a cikinsa sai an samu wanda ya kafirin ne. Idan mutumin da ya ce kafirin ne, aka je kalmar ta je ta zauna daram, ya zama eh kafirin ne, sarihul kufuri, da Allah ana ganewa, shikenan. Idan ko ta je ta zagaya shi, misƙala zarra ba kafirin ba ne, to za ta dawo fa kan kai da ka faɗa ka ce kafirin ne. Shine ma'ana faqad ba a ahaduhuma, lallai sai ɗayan ya koma da kalmar kafircin. To ka ko abu ne mai girman haɗari da sai kayi taka zanzan mala, sai kayi nazari. Wa fi riwayata, a wata riwaya, qala, annabi cewa ayyuma rajulin, duk mutumin da qala li ahihi, ya faɗa ga ɗan uwansa musulmi, ya kafiri, ya kai kafiri, to faqad ba biha ahaduhuma, lalle ɗayansa zai koma da kalmar. In wanda ya faɗa din kafirin ne gangariya, shikenan za ta yi daram. In ko ba kafirin ba ne, za ta dawo kai ɗin da ka faɗa, kai za ka zama kafirin. Shine ma'ana lalle ɗayansu sai ya koma da kalmar. To haka kalmar fasikanci, haka kalmar bid'a, an gane, duk ɗaya ne. Duk hadisin yana ƙarƙashin wannan. Duk mutumin da ka ce mai ya fasiki, to kalmar za ta je ta dawo. In fasikin ne za ta zauna daram, in ba fasikin ba ne kai za ka zama fasikin. A shari'ar Allah, Allah zai kira ka da fasikin, ko kuma sai ka yi aikin da zai zama kai ma fasikin ne. Gashi nan ku duk muna gani mala, ina fata an gane yadda ake yi. Haka in ka ce da mutum ɗan bid'a, duk ɗaya ne malam, za ta je ta dawo ɗan bid'an ne garau, sai ta zauna, an gane, kai ka kuɓuta. Ba ɗan bid'ar ba ne, sai ta dawo kanka, kai ka zama ɗan bid'ar. Da Allah ana ganewa, a hukunce a shari'ar Allah, Allah zai mai da kai kai ma ɗan bid'a ne, zai ma danka, zai kama ka a matsayin ɗan bid'a. Da Allah jama'a kiyaye, Allah ka tsare. Sai sa ka ce ma duk wannan haƙoƙi ne na Allah. In ka ga ka faɗa, to hukumin shari'iyyun, sai kai taka ka tabbatar da ka je ka dawo, ka tsaya ka bincika. Shine a ƙarshen karatun zai gaya mana ba masu wannan aikin sai malamai muhaƙƙaƙai ma, su suke da ikon su cewa na kafiri ne, saboda sun sha sun ƙoshi, an gane ko, sun karanta, sun san duk hanyoyin yadda take. Amma ha kawai yanzu gashi nan abun malam ya yaɗa cikin al'umma malam, muna ta cutar kawo kanmu malam. Kawai wani mutum sai ya kalli mutum ya ce ya kafiri ne, dan bid'a ne, ya yi fasiki ne. Wai ya billahi, Allah ka tsare, Allah kiyaye. Nam.
Amma ba laifi wajen faɗin siffar abin ko?
A damun mana ka faɗa ka ce ai abu kaza an aikata kafirci ne. Ai na wannan ba wa'azi kake ba, ba faɗi kake dan a kiyaye ba. Kun gane abin da ake nufi? Duk yanzu ba karatun da muke ba kenan ma. An gane, yanzu ni duk karatun da nake yi za mu faɗa ma nan gaba, za mu kawo ma babi guda, abu kaza in mutum yayi kafirci ne, abu kaza in yayi ya fita daga musulunci. To kuma shikenan, akwai wanda na kalla na ce kafiri ne? A'a, ka gane, a faɗi siffofin dan kai ma ka kiyaye. Ai wannan a ce abu kaza in ka aikata fasikanci ne, abu kaza in ka aikata ainihin bid'a ne, duk gashi nan a Qur'ani, duk gashi nan a hadisan Annabi da an faɗa, an gane. A'a, ka kalli mutum muayyani ka ce wane kai fa kafiri ne, ko wane yana aikata bid'a, ko wane fasiki ne yana aikata fasikanci. A'a, ba ce akai bai halatta ka faɗa ba, amma ka sani haƙƙi ne na shari'a, sai in shari'a ce ta faɗa.
Sai in shari'a ne, in shari'a ce ta ce wani fasiki ne, ya ka faɗa. Kamar yanzu garanti, ina da garanti in ce Abu Jahal kafiri ne, ko ba haka ba ne? Kafiri ne saboda ya mutu kafirin. An kiyaye da kyau ko? Uqbatu ibn Abi Mu'ayt in ce kafiri ne, shari'a ce ta ce kafiri ne, ya mutu kafiri. Dan Allah ana ganewa. Amma ka kalli mutum, ballantana in musulmi ne. Zan za mu faɗa wannan karatun yanzu, za mu ci gaba da yi. Wal hukmu fid dunya, malai ya ce ala zawahiri. Hukunci a duniya malam ana amfani da zahiri ne. Yani yana nufin annal ahkama, hukunce hukunce shine yanzu zai gaya ma babin. Daman babin ba cewa zai gaya ma ka'idodi ba da aka rattaba wajen zartar da hukunci ga wani mutum. To hukunce hukunce a gidan duniya, annal ahkama fid duniya, hukunce hukunce a gidan duniya, tajari ala zahiri, suna gudana ne akan zahiri. Wa rabbuna, Ubangijinmu subhanahu, tsarkakakken sarki, ya hukuma bis sara'iri, shi yake hukunci da sirri. Yani yana nufin almana anna man kana zahiruhul imanu, wanda zahirinsa imani ne muka gani. Gashi nan ya ce musulmi ne malam, yana sallah, a zahirinsa mun ga yana sallah, yana zakka, yana azumi, yana faɗin la ilaha illallah. Zahirinsa duk abin da zaka faɗa a zahirinsa imani ne. Hukima lahu bihi, sai mu hukunci da cewa ina da imani, shine ma'ana. Sai mu hukunci mu ce mumini ne. Wa man kana zahiruhu khilafuhu, wanda muka ga zahirinsa sabanin imani ne, baya sallah, baya azumi, baya zakka, an gane, baya faɗin la ilaha illallah, hukuma alaihi bihi, sai mu hukunci mu ce ba musulmi ba ne. An gane, mu ce kafiri ne, ba musulmi ba ne. Da zahiri ake amfani. Wal ittilawu ala alqulubi, amma fa tsokaci akan abin da yake cikin zuciya kuma maukulun ila allamul ghuyubi, shi kuma wannan an wakilta shi zuwa masanin gaibu. Duk mutumin da a zahiri komai nasa na musulunci ne, baka da ikon ka ce kafiri ne. Ban magana ka ce ai zuciyarsa, a ya kai ka san zuciyarsa, ai ba yadda da zuciyarsa ba, duk wanda abu yana yi ne don ya nuna mana shi musulmi ne. Kai, ƙarya kake, ba ruwanka. A zahirin nan dole sai kai hukunci da musulmi ne. Amma zahiri baya sallah, baya zakka, baya azumi, bai yarda da la ilaha illallah ba, kawai kai hukunci zahiri, da zahirinsa za mu yi hukunci. Ba wani ka ce a zuciyarsa yana kudurta da imani. Ina fata an gane, ba a yarda da wannan ba. Zuciya Allah ne kadai ya sani. Laisa na lalqata'u li muslimin bi an yanjiwa min nari, ya faɗo kan musulmi kuma. Can muna bayani ne akan zahiri. To ba mu da dama mu yanke kai tsaye in dai ga musulmi ne, bi an yanjiwa min narin, mu ce ai ya kuɓuta daga wuta, ai musulmi ya kuɓuta daga wuta. Yani yana nufi annahu la yanbaghi lana alqata'u, baya halatta mu yanke a gare mu, li shakhsin mu'ayyinin, ga wani mutum mu'ayyana, mu ce wani bi annahu najin min al-khulud fi nari, mu ce ai wani ya tsira, ba zai dawoma a wuta ba, wani ai ba zai taba dawoma a wuta ba. A'a, bai halatta ba, bai halatta ba. Wa inna ma naqta'u, kawai sai dai mu yanke alal umumi, a bisa umumi, limautal muslimina, ga matattun musulmai, bin najati min al-khulud fiha, daga tsira daga dawwama a wutar jahannama. Ai ma'ana sai dai mu ce duk musulmi, an gane, duk musulmai, duk musulmi, ina fata an gane, ba zai dawwama a wutar jahannama ma mutukar ya mutu musulmi. Kawai dai mu faɗa haka. Amma ba za mu ce wane, mu faɗi sunansa ba, mu ce ba zai dawwama a wuta ba in ya shiga wuta, wannan haramun ne. Amma kai tsaye a musulunce shari'a ta faɗa, Allah ya ce duk musulmin da ya mutu bai shirka ba, ina fata an gane, ba zai dawwama a wutar jahannama ba. Amma mu yanke mu ce ai wane ba zai dawwama a wutar jahannama ba, wannan kuskure ne. Kuna ganewa? Amma fa khilafa zil fitan, sabanin ma'abocin fitina, ai illa sahibul fitan, sai wanda yake da fitinoni, sai ma'abocin fitina. Wane ne ma'abocin fitina? Wa huwa man mata alal kufri, wanda duk ya mutu akan kafirci. An gane, kama bayyana hu, kama yadda malam ya bayyana mana, bi kaulihi, da faɗin sa, min kafirin ya mutu fil kufri. Amma duk mutumin da ya mutu akan kafirci, to faqad naqdi alaihi bil khulud fin nakdi, shi wannan za mu yi mar yanke yanke, za mu ce dan wuta ne kuma mai dawama a wutar jahannama. Amma duk musulmin da ya mutu a karan kansa za mu ce mu nemi fatan alkhairi, in Allah yadda ba zai dawama a wutar jahannama ba. Amma ba za mu ce kai tsaye mun yanke a wani ai dole ma ya shiga aljanna. Akwai masu irin wannan kalmar. Jama'a, ba a cewa Allah dole, ba a yankewa, ba a yi, kuskure ne wannan, daga munanan lafazi. Mu yanke mu ce a wani ai wani dan aljanna ne, wani ai ya tsi a ba shi ba dawama wutar jahannama. A mu ce mu ne mafata Ba shi ba dawwama wutar jahannama, domin ai duk musulmi idan ya mutu yana musulmi, to kai tsaye za mu ce musulman nan ba za su dawwama a wutar jahannama, amma mu kama sunansa mu yanke mu ce wani dan aljanna ne, ba zai dawwama a wuta ba ko ya shiga. Baka da wannan ikon, dan Allah ne kaɗai ya san zuciyarsa. Dan Allah mu muna amfani ne da zahiri. Amma idan kafiri ne fa, wannan kai tsaye za mu yanke hukunci mu ce dan wuta ne in dai ya mutu yana kafircin. Da Allah shi ma in bai mutu yana kafircin ba, baka da ikon ka yanke. Dan kawai yana doron ƙasa yana kafirci ka ce a wani ai kai tsaye dan wuta ne, dawama zai wuta sai in ya mutu akan kafircin. Ka sani illa zira'un, ko ba haka ba ne? Kafin zira'i ɗaya ai zai yi musulunta. An gane, kai ranar da zai mutu ma zai yi musulunta, mutukar ba yana gargara ba, yana cikin rashin lafiya, aka lakanta mar la ilaha illallah cikin nutsuwarsa, cikin hankalinsa, ya karɓi la ilaha illallah, zuwa an jima ya mutu, dan aljanna ne. Kai da za mu ce mu musulmi ne, za mu karɓe shi mu je mu mai wanka. Dan Allah ana ganewa, mai masa sallah, mu kai shi makabartan mu. Za kuma baɗinin zuciyarsa ba abin da ba ruwan mu da baɗinin zuciyarsa. Mu dai a zahiri mun ya cika da la ilaha illallah ko shikenan, dan uwan mu ne musulmi. Amma idan ya mutu kafiri fa, kai tsaye mu yanke dan wuta ne mai dawwama a wutar jahannama. Lallai fi muqasati shiddati jahannama, ya tabbata cikin ainihin ɗanɗanar tsananin jahannama. A'azana Allah ta'ala minha, Allah ya tsare mu da wutar jahannama. Kullu wa'idin ja'a birtikabi ma nuhiya anhu. To ga wata dokar kuma, ga wani sharaɗin. Duk wani narko na azaba da ya zo da idan mutum ya aikata abin da aka hana shi, an gane da kyau ko, to lam yakun mustalziman ta'ayina fa'ilihi aw murtakabihi bil hukmi. An gane, duk wani narko to kakka ayyana wanda ya aikata wannan abin ka ce dan wuta ne. Duk wani narko da ya zo akan aikata abin da aka hana, duk wanda ya aikata zina, an gane, zai gamu da kaza. Duk wanda ya sha giya ga hukuncinsa. Duk wanda ya ilwaɗi ga hukuncinsa. To wanda ya aikata shi kada ka ayyana ka ce kai tsaye dan wuta ne. Da Allah ana ganewa, sai dai ka ce duk wanda ya aikata zunubi kaza dan wuta ne. Amma wanda yake aikatawa shine lam yakun mustalziman ta'yina fa'ilihi. Malam ba lazamta mana ayyana wanda ya aikata abin ba, aw murtakabihi bil hukmi, ko kuma wanda yake ɗiɗɗirka wannan zunubin bai halatta mu ayyana shi ba bil hukumin da hukunci. Ai ma'ana bi zalikal wa'idi, da wannan wa'idin. Wa sawa'un kana al manhiyu anhu qawlan, abin da aka hana shi a maganance ya faɗa, aw kana suwahu, ko wani magana ne, a'a aiki ne, wal itiqadi, ko kudircewa ne. Fanta bih, malam ya ce ka faɗaka ga wannan al'amari wanda yake malam mai tsananin kaifi, wanda yake siriri ne, karkarin ka kutsawa cikin wannan al'amuran. An gane, duna ta haƙiƙin, ba tare da ka tabbatar ba. Ka sani ko ya tuba kafin ya mutu, ka sani ko ya tuba, ka ayyana shi ka ce ai dan wuta ne. Ina fata an gane. Ka ce ai wani kai tsaye malam ya mutu yana aikata zunubi kaza, dan wuta ne. Wani ya mutu yana zina, dan wuta ne. Wani ya mutu yana kaza, dan wuta ne. A'a, sai dai ka ce duk wanda ya aikata zunubi kaza, Allah ya ce zai mar kaza, Allah zai mar kaza. To ya mutu yana yi, ya mutu yana yi, kawai ka ayyana yi ka faɗa ka ce wani dan wuta ne. Me dalilin dan wuta? Ya mutu yana luwaɗi, ya mutu yana zina. Kai ba ruwanka. An gane, kar ka kutsa cikin wannan lamari, ba ruwanka kawai malam. Dan kuwa innahu fi mashi'atillahi, yana cikin mashi'ar Allah. In Allah ya ga dama ya yafe mar, in ya ga dama ya kama shi da azabar da ya mar da zunubin da ya yi. To shikenan yanzu in yana da cikin wanda kafin ya mutu Allah ya yafe mar ma mana, ko Allah ya sha, kai kuma ka zo kana ta cewa hadda man ya ta'ala, in ji annabi. Wani ne ya mutu malam yana sabo, ko wani ne ya mutu kurin ana mai kyakkyawan zato, sai kawai wannan baiwa Allah na jin ko namiji ne ko mace ne, ce a wani ai dole ma ya shiga aljanna. Haka fa ya ce. An gane, ai wani dole ma ya shiga wuta saboda ya mutu yana sabo. Allah ya aiko da wahayi ya ce gaya masa, annabi ya ce man ya tawa yake wa Allah alwashi, yake cin, ai wannan cin alwashi ne. Allah ba ya cin alwashi ka ce dole ya shiga aljanna ko dole ya shiga wuta. Wane ne, in ji Ubangiji, yake cewa wane dole in sa shi a wuta? Allah ya ce to na yafe mara, kai kuma na danke ka zan saka a wuta. Haka hadisin ya tabbata, hadisi ne gangariya. Dan haka ba a shiga irin wannan gonar a rinka cin alwashi. An gane, wai ya mutu yana sabo, ce dole ma ya shiga aljanna, dole ma ya shiga wuta.
Ummul Ala'i da annabi ya ce wani in nema bishara, an gane, in nema bishara domin zazzaɓi yana kafara na zunubi. Kai wala ne ta sa hannu ta yi murna ta ce Allah sarki wani kai bishara, ka shiga aljanna, ka shiga aljanna. Ya ce annabi ya ce na ce miki dan aljanna ne, dan aljanna ne fa, na ce miki dan aljanna ne, ni dai na ce neman fata, na ce ni dai neman albishara. Kaga me ya saita ta yanke wannan kai tsaye, shiga zuciya ne aka san kuma abin da yake zuciya, mu abin da yake zahiri za mu faɗa, mu ce wani mu nema bishara, mu nema kyakkyawan zato, amma kuma aiwa Allah kaɗa'u shine abin da ta yi, shine a take annabi ya saita ta. Kai wane kai a ɗan aljanna ne kai, wane ka kwantar da hankalinka, ɗan aljanna ne kai. Annabi ya ce na gaya miki haka, na ce miki ɗan aljanna ne kai tsaye, ni ce min ne in nema bishara, ina ma fatan alkhairi, abin da na ce kenan. Ana ganewa nan da nan ya saita ta, ita ya kadau ta yi, ita ma da ta ce kai wani mu nema bishara, kaji annabi ya nema bishara da yayi da Allah. Kuna ganewa shine wannan karatun da muke jorowa. Malam ya shiga wata ka'idar ya ce la tujural ahkamu, ga wata ka'ida, ku kiyaye ka'idan nan, ba a zartar da hukunce hukunce alal a'yani akan mutane a kama sunansu a zartar musu da hukunci ba a yi, shine alal ashahasil muayyinina. An gane ko? Ba a zartar da hukunci akan mutane muayyanai, ka ce wane dan aljanna ne ko wane dan wuta ne, ko ka ce wane kafiri ne alhali musulmi ne fa, ko wane dan bid'a ne, ko wane me, ko wane fasiki ne, illa iza sabata bil burhani, sai idan abin da ya tabbata ya aikata wannan hukuncin, sai in ya tabbata bil burhani bil hujjati shar'iyya, sai idan akwai wata hujja ta shari'a, shi ma kuma da sharaɗai guda huɗu. Sharaɗi na farko bi sharɗi ilmin, da sharaɗin ai bi ta haƙuƙi, sai an tabbatar da annal murtakiba, wanda ya aikata wannan zunubin, fa'alahu aliman bi hukumihi, ya aikata shi ya san kuma me ya hukuncin wannan abin, shine za ka yi hukunci na farko kenan, sharaɗi na farko kenan. Kafirci ya aikata, ya san mako kafircin ne. Akwai mutane da dama yanzu, an gane, da suke aikata abubuwa na kafirci, amma wallahi wani bai san kafirci ba ne saboda lakanta mara akai akan mumbari aka yi mawazi ya ji kafirci ne, ya ji ɗauka shi ibada ne yake yi, yana nan ya riƙe, kuma wataƙila har yanzu ba wanda ya wayan da kai. Idan aka wayan da kai aka ce wani abun nan da ka ɗauka fa kafirci ne, to a nan wajen yana an samu sharaɗi na ɗaya. Jama'a ku ringa ganewa, muna da su da yawa, akwai wanda kuma da su da yawa da suka mutu akan wannan abun, ba ka da iko ka ce sun mutu kan wannan abun kafirai ne, saboda mai su a iya sanin su ba kafirci ba ne. Dan Allah ana ganewa, shine sharaɗi na farko. Illa izame, an gane, sai ya tabbata annal murtakiba, wanda ya aikata wannan abun kafirci ne, fasikanci ne, bid'a ne, fa'alahu aliman bi hukumihi, ya aikata shi yana mai sanin hukuncinsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa atiyarin, ai fa'alahu aidan, har yau ya aikata wannan abun muhtaran, a san kansa da nutsuwarsa da hankalinsa, la mukrahan, ba tirsasa shi aka yi ba. Sharaɗi na biyu kenan. Idan aka kama shi aka tirsasa shi, aka zara takobi, aka zara bindiga, ko yanayin wajen ya zama mutuƙar mutuƙar bai aikata ba zai game da haɗari a rayuwarsa. An gane, ko da ko a furce ba a furta an ainihin ce man lallai an gane ya aikata ba. Gari ne ya je duk garin kafirai ne malam, duk inda ya matsa in ya bayyanar da wani abu na musulunci malam yanka shi za su yi, kashe shi za su yi. A dan haka dole dole ya rinka bayyanar da wannan abubuwan na kafirci da wannan ɗabi'o'i na kafirci, ya zama mukurahan ba muhtaran ba ne. An gane da kyau ko? Sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku, wantifa mawanin, an gane, aka samu koruwar duk abin da za a raba a ce wannan abin da ya aikata kafirci ne, ko wannan abin da ya aikata fasikanci ne, ko bid'anci ne, saboda a zahiri malam an ga yana aikata abubuwa wanda baka isa ba ka raba maka kafirci. Duk abin da zai ainihin kore wannan kalma ta kafirci yana yi, yana yi. Shine sharadi na uku. Ina fata an gane. Ba mu ga yayi sujjada ga wani Allah ba, baka ga ya daga hannu yana kiran wani Allah ba, duk babu wannan. Haka kawai ka ce maka kafiri, duk baka gani ba. Wala qasadu, kun ji sharadi na huɗu kenan, ya zamo da niyya.
Ai fa'alahu, a ga ya aikata wannan abin da yake aikatawa, qasidan lahu, da niyya yake aikata abin, da gayya da niyya yake aikatawa, la sahawan, ba rabkanuwa ba ne, wa hada'an, ba kuskure ba ne, ba kuskure ne ya aikata wannan abin ba. Waɗannan sharaɗai guda huɗu in sun haɗu, kada wafa ya ce malam sharaɗai sun haɗu. Idan sharaɗin nan sun haɗu shi kenan malam, to a sannan ne za ka iya jingina mar wannan ɗaya daga cikin abubuwan nan, ko ka ce makafirin, ko ka ce ɗan bid'a, ko ka ce mafasiki. Idan an samu waɗannan abubuwan guda huɗu, da Allah jama'a ku rinka kiyaye su. Al-ilmu, alme, al-ihtiyaru, intifa'ul mawani'i, al-qasdu. Waɗannan sharaɗai guda huɗu duk wanda aka samu a tare da shi, aka ce waɗannan abubuwan sun samu, to shine zaka iya jingina mar. Wa hasilul ma'ana, malam ya ce ma'anar wannan baiti a dunkule, annahu la tujral ahkamu, ba a zartar da hukunce hukuncen can na kafirci ko na fasikanci ko na bid'anci alal a'yani, akan ainihin mutum, illa ba da qiyamul hujjati, sai an tsaida hujja a kansa. Hujjan nan kuma bi ta haƙiƙi shuruɗi, idan an samu tabbatar sharaɗan nan guda huɗu, wahiya al-ilmu, yana sane yake aikata wannan abubuwan, ya sani, wal ikhtiyaru, ba tilasta, a karan kansa yake aikatawa, wala qasadu, da niyya, an gane, wantifa'ul mawani'i, duk wani abu da zai hana, an gane, zai hana a raba mar wannan ainihin wato a raba mar musulunci, a raba mun musulunci, an ga wannan abun ya koru, an kore shi, to shine zaka raba masa, shine zaka faɗa. Wannan sharaɗai guda huɗu sun haɗu shine ka'ida, in babu fa shikenan. Faman gada lam ya fahimi da'awa, wanda duk ya zama bai fahimci da'awar addinin musulunci ba, ma'ana waɗancan abubuwan duk sun koru, babu inda aka je aka sanar da shi cewa abu kaza da kuke yi fa kafirci ne, abu kaza da kuke yi fasikanci ne, abu kaza da kuke yi bid'a ne, falam yulam, to ba za ka taɓa zargin sa ban ya aikata wannan abu, ba ka da ikon ka zarge shi tunda ba sanar da shi ba, ba tsaye da hujja ba, ba je an maddawa ba. Sai yasa ƴan uwanmu da suke ainihin wato ƴan mutanen da suke ƙauyuka nan, magana ta zuwa ana ta kiransu zuwa addinin musulunci ba, wallahi in ba ku je ba kafircin da suke yi mutukar ba je an koya musu ba, za su sha ranar alkiyama. Dole ne kuma ko Allah zai tuhuma dan me ba ku je kun musu wa'azi ba. Yasa za ga ana samun wasu daman farar kifaya ne, alhamdulillah, ana samun wasu tukuru, an gane, da jikinsu da kuɗinsu su shiga ƙauyukan nan, mutukar sun shiga suka tara su, suka kira su zuwa ga Allah, abu kaza da kuke kafirci ne, kaza kaza, suka ci gaba da yi, to su ne irin waɗannan inda dama ake zuwa a yaƙe su, dan an tabbatar musu da hujja, dan Allah yana ganewa, kuma a ci gaba da kiransu kafirai ne, amma ba a je an sanar da su ba. Da Allah yana ganewa, ba wayan musu da kai ba, ba a yi kiransu ba, a zo ana ce musu kafirai, shine falam yulam. Faman gada lam ya fahimi da'awata, wanda ya zamo bai fahimci da'awa ba, ba a kira shi ba, al-islamiyya, da'awa ta musulunci, lam taqum alayhi hujjatun shar'iyyatun, babu wata hujja ta shari'a da ta tabbata a kansa, hatta na hukuma alaihi bi shay'in, ballantana mai mar hukunci da wani abu. Falam yulam ay laysa alaihi lawmun, ba shi da wani zargi min jihati shar'i, ta ɓangaren shari'a, ba ka da ikon ka zarge shi ka ce kafiri ne. Wala uzur jaa fi usulid dini aw furu'ihi ala sawa'i, ya ce wal uzuru, uzuri, jaa yana zuwa fi usulid dini ne, a asalin addini, aw furu'ihi, ko kuma a ainihin furu'i, rassan addini, ala sawa'i, duk ɗaya ne. Ra'au ai itaqadal ulama zalika, ai malamai sun kulle sun kudurin wannan. Wala hasil ma'ana anna al-uzra jarin fi usul ad-din wa furu'ihi wa mawatin al-ijma'i wal khilaf ala haddin sawa'in. Wa bil jumla fa haythu amkana al-jahlu fala asal al-uzr hatta taquma al-hujjatu wa tubayyinu al-mahajja. Yace ma'ana ana ba mutum uzuri ne a asalin addini da reshen addini, duk ana ba shi uzuri idan bai sani ba. Idan mutum ba je an koya mar ba, ba a sanar da su ba asalin addini, ɓangaren tauhidi kenan, sallah, zakka, azumi, duk wannan furu'u ne. Idan ba a sanar da mutum ba, to akwai uzuri na cewa jahili ne, sai a yi ma uzuri. Ina fata an gane. Amma an je an sanar da su, an koya musu, suka ƙi, to a nan wajen babu uzuri. Dan Allah ana ganewa. Ai shine ma'ana ya ce ma fa haisu amkanal jahalu, duk inda aka ce sun jahilta, ba a je an koya musu ba, ba su sani ba, To fal asalu al uzuri, asali za a ce suna da uzuri. Nan ne inda ake ba da uzuri, hatta ta komal hujja, har sai hujja ta tsaya, wata bayyinul mahajja, sai an je an bayyana musu tafarkin addinin Allah. Saboda haka yanzu zaka ga kususan mutanen gari, mutanen cikin gari, babu wani da zai uzurin yana aiwatar da waɗansu abubuwa wanda da ana ta aiwatarwa na bid'anci da kafirci da Allah ana da fasikanci, wai ya ce bai sani ba. Ko ba haka ba ne? Yanzu akasari ba su da wannan uzurin, domin malam ilimi ya bayyana, karatu ya bayyana, kullum a rediyo gashi nan malam sai an yi. Ina fata an gane, kullum malamai sun tashi sun zage dantse suna bayanin usulul dini da furu'id dini. To wataƙila ɗan binni da wahala ce na da wannan uzurin. Na ce ai ni na jahilci, ban san ma'anar kafirci ba, ban san menene shirka ba, ban san menene bid'a ba. Amma akasari yan ƙauyuka malam, su ma yan ƙauyukan ba dole wasu ba, wasu da dama ana zuwa ana koya musu. Da Allah ana ganewa, irin yan ƙauyukan nan na can ciki, da wanda suke can kan tudu, da wanda suke can kan duwatsu, har yanzu ɗin suna nan fa, an gane, tsirara suke yawo a ƙasar Najeriya. Allah an gaya mun, an ce tsirara suke yawo, ba su san ba sa saukowa daga duwatsu ba, kuma wanda ya je musu. To waɗannan fa har yanzu ba su san me addinin Allah ba. Ana samun kiristoci su yi yunƙuri su yi ga hajjan su riga ku su je su sanar da su kiristanci, shikenan fa an gane. Amma su ma in sun je wa Allah, wannan abin da ya je musu malam, wannan abin da suka riƙa shi za su riƙe malam. Ina fata an gane. Duk wanda hujja ba ta je ta tsaya mara ba, ba a bayyana mata tafarkin Allah ba, shine ma'anar karatun nan malam, ane ma uzuri. Ina fata an gane. Amma duk wanda karatu ya zai masa, bayanin addinin Allah ya je masa, to ba shi da uzurin ya ci gaba da aikata abin da yake aikatawa da aka gaya mu aka ce abin nan da kake yi kafirci ne, abin nan da kake yi bid'a ne, abin nan da kake fasikanci ne, ya ci gaba da yi, to wannan kai tsaye zaka iya ce maka kafiri ne, zaka iya ce maka fasiki ne, zaka iya ce maka dan bid'a ne. Dan Allah ana ganewa, shine batun da yake yi. Amma sai yasa ya ce wa haisu min wannan baitin da ya faɗa da yake cewa wal uzuru jaa fi usulid dini aw furu'ihi. Uzuri ana ba da uzuri ga wanda ya jahilci asalin addini, ana ba da uzuri ga wanda ya jahilci furu'ud dini, duk ɗaya ne. Ba zancen ka ce a'a ai a asali ne ba shi da ake ma uzuri, amma a furu'u ba uzuri, ko kuma a'a a furu'u ne ake ba da uzuri, a usulu ba a ba da, duk ana ba da uzuri in ba a sanar da su ba. In har ilimin abin bai je musu ba, ba a je an koya musu ba, kowanne uzuri ne in ya je gaban Allah. Kuma kai ma yayin da ka zo suka ce ma ai ba mu taɓa sani ba ne, ba wanda ya zo ya gaya mana, da Allah ana ganewa, sai ka ce to yanzu na gaya muku, yanzu sai a shaida musu. In an shaida musu suka ki ɗauka, an gama da su. Wa kullu tawilin, ya shiga wata ka'idar, ga wata ka'idar ma. Wa kullu tawilin, duk wani tawili a addinin Allah, sahibuhu yukfaru, zai gaya ma karatun can a ƙarshe. Kowane irin tawili ga damun ɗawiyan, an gane, da ya tattare, ya zama ya tattare ala takaziba khairur rusuli, ƙarya tafiyayyen annabin Allah, ba a yarda da wannan tawilin. Duk tawilin da mutum zai kawo ya kira jama'a a kansa a matsayinsa na wai shi malami ko kuma mai da'awa, ya zo da wani tawili da aka kalli tawilin sai a ga tawilin yana ƙaryata Allah ne, yana ƙaryata annabin Allah ne, wannan tawilin ba a karɓarsa. Shi ne karatun. Sai ya ce ina misalinsa, wa uzuruhu la yaqumu aw jahada asalin, ko kuma duk tawilin da ya musanta wani asali na addinin Allah. Na fata an gane, adafi ne ala takziba. La yaqumu dinu, ya zamo addini baya tsayawa illa bihi, sai da wannan asalin. Kuma ka zo da wani tawili da yake musanta sallah, ka zo da wani tawili kawai a ce ai sallah, ai sallah mu a wajen mu addu'a ce. Haka akwai masu wannan aqidar, tawili ne mummuna malam. Mu sallah a wajen mu kawai ka kai alwala ka zauna ka daga hannu ne. Ka ganin ya ruguza sallah ko bai ruguza sallah ba? Irin wannan tawilin babu shi, akwai masu yi yanzu a garin nan ma akwai su. An gane, yan sallah ta yan niyya ta biya muradi sunan su kenan. Kawai alwala za su yi, sai su zo su daga hannu kawai su yi addu'a su gama, kawai su yi gaba. A gane, duk wanda ya zo ma da wannan tawilin kafirci ne, ba yarda da shi, saboda ya ruguza sallah gaba ɗayanta. Da Allah ana ganewa, shi ake magana a nan. La yaqumu dinu, duk wani tawili ko kuma musunta wani abu na asali a addini wanda addini baya tsayawa sai da shi, ana ganewa. Wa uzuruhu mahinun, malam ya ce uzurinsa kaskantacce ne, ba a karɓa.
Uzurin da ka bayar akan wannan kaskantacce ne, ai ma'ana da'ifun, rarrauna ne, ai hala kauni sahibihi da'iful uzuri, mai aikata wannan abun malam yana da raunin uzuri. Ina misalin su? Kala batiniyya, kamar baɗiniya, yan baɗiniya. An gane, kafirai ne malam, wata ƙungiya ce da aka fito da ita tun zamanin ainihin wato a Misra suka fito a lokacin da aka samu raunin shugabanci. Abbasawa suna mulki, na fata an gane ko, a lokacin Saljuki yana mulki da ya shafi ɓangaren ainihin su Hurasana da shauransu. Sannan akwai 'yan Ubaidiyya ake ce musu Ubaidiyya, su kuma daga Misra suka fito, irin ra'ayoyinsu ne da aƙidinsu ya kuroro ƙasar Najeriya. 'Yan Ubaidiyya ake kiransu, su ne 'yan Albaɗiniya. Na fatan an gane wannan. Ba'a su ne firƙatun, gasu nan wata ƙungiya ce mutasattiratun da ta ainihin lulluɓe aƙidarta bitashayyu'i wa hubbi alil baiti. In shi'a ne da cewa ita tana son alil baiti, shi'anci ne da san ainihin ahlul baiti suka lulluɓo suka shigo addinin musulunci, amma ma ibdanil kufri al mahdi, tare da ɓoye kafirci tsantsa a cikin aƙidinsu, a cikin zuciyarsu. Wa summiyat bi zalika, ana ce musu baɗiniya ne, li'annaha tara, domin tana da aƙidar anna li kulli zahirin baɗinan. Kuma har yanzu suna nan yan baɗiniya kenan. Duk wani zahirin abu a shari'a to yana da baɗini, haka za su ce ma. Wannan kafirci ne zalla mala. An gane, aƙidarsu tana ruguza addinin Allah. Duk wani abu a zahiri su ne zaka ji an ce yan haƙiƙa, yanzu ana canza musu suna, ka ji ana ce musu yan haƙiƙa. Kowane abu yana da zahiri yana da haƙiƙa, shine ko su ce mara baɗini da zahiri. Kowane abu yana da baɗini yana da zahiri, kowane abu yana da haƙiƙa yana da majazi. Wa zahiru, a zahiri sai su ce ma Muhammadu, annabi Muhammadu zahiri ne, shine zahirin, sai su ce ma yi annabin Allah ne. Wala baɗinu, baɗini kuwa sai su ce ma huwa ilmu tawili, shine ilimin da za su yi na tawili, allazi la ya'rifunahu, babu wanda ya san wannan abu illa hum, sai su. Yanzu za su ce ma annabi Muhammadu shine annabin Allah, an gane, na zahiri ne, amma za su ce ma, amma a hakika su ce ma shehu wane ne shine annabin Allah, shine a hakikar annabin Allah. Ya ga yanzu ma muna da su yan hakika kenan. Za a ce ma a zahiri, in an kai magana ka ce ma wannan ilimi ne na zahiri, ai annabi Muhammadu aka ce shine annabin Allah, ya ce a baka da wannan ilimin, wannan na zahiri ne, annabi ne na zahiri, amma annabinka a hakika shine wane. Ba na ce muku duk mun je mun yi su bayan hakika da mun yi su mala, shine sai a ɗaga ma wannan a ce a hakika wannan abin menene, sai ka ce waya, zahiri kenan. To amma a hakika wannan wayar ba waya ba ce, Allah ne, haka za a ce ma. Yan baɗiniya ne suka fara zuwa da wannan aƙidan, su ne yanzu gashi nan duk ana yi. An gane, akasari za mu iya cewa kusan shine kamar nau'i na faila, duk faila ita ce da Allah ya idan duk irin wannan aƙida ce. Ina fata an gane. Za a ce ma a zahiri, sai wani kurukuru ma zai ce ma mu fa yan hakika ne malam, mu yan hakika ne malam, ba ruwan mu, ko kuke da zahiri, ko kuka yadda annabi Muhammadu annabin ku ne. Da Allah ana mu muna da wani annabin mu na daban, a hakika a ɓoye yake. Kun ji? To kaga wannan ai ya ruguza usulul dini, ko bai ruguza ba? Tawili ne wanda ya ruguza addini gaba ɗaya. Kawai za a rinka ganin ka hoti ho. To daman kuma hakikar abin kafirci ne da suka kirkiro wannan abin. Dan Allah ana gane da haka kuma sun ci riba da yawa, sun karkashe mutane da yawa mala, ba wanda ya linka su ta'addanci a zamanin. A da can da suka yi ƙarfi, mafi yawan malaman mu sun yanyanka su, su wannan yan badiniya din. An gane da kyau ko? Shi an ci ne, amma ba irin shi a imamiyya ba. Ita wannan kawai za su zo ma da cewa komai yana da zahiri, yana duk shari'a, duk abin da suka, hatta zakka sai sun ce ma tana da zahiri tana da baɗini. An gane, aikin haji yana da zahiri yana da baɗini. An gane da kyau ko? Eh, azumi yana da baɗini yana da zahiri, sallah tana da baɗini tana da zahiri, annabi Muhammad annabinmu yana da zahiri yana da baɗini. Na zahirin shine wannan, amma akwai na kuma in kai imani da na haƙiƙa kishi da kake da imani gangariya, haka za su ce ma. Da Allah ana ganewa, kaga kafirci ne. Malam ya ce wa fil misbahi, ya zo a cikin Misbahul Munir, ma mulakhasahu, ga abin da ya rairayo mana. Yace albatiniya, kun san kabilar baɗiniya, ƙungiyar baɗiniya, humul ladzina yad'una, su ne masu da'awar anna lil qur'ani zahiran wa batinan. Kaji ba? Alqur'ani yana da zahiri yana da baɗini. Duk wata aya alqur'ani sai sun ce ma tana da zahiri tana da baɗini. Wa annahum ya'lamuna al-batila, su kadai suka san kuma baɗinin. Wa ahalu bizalika shari'a, a nan suka kautar da shari'a.
Duk abin da ka faɗa na zahiri na Alƙur'ani sun ce ma yana da baɗini, mu kuma 'yan baɗinin ne, ba ruwanmu da zahirin Alƙur'ani. Kaga li'annahum ta'awwalu, domin sun yi tawili bima yukhalifu al-arabiyya, da abin da yake saba wa larabci, allati nazala biha alqur'anu, wanda ita kuma arabiyya da ita Allah ya saukar da alqur'ani. Shine duk abin da ya zo a Qur'ani sai sun canja ma. Yanzu cewa wa iz qala Ibrahimu li abihi, sai su ce kanin babansa ake nufi, ba babansa ba ne. Ya saba wa zahirin larabci. Zahirin larabci duk inda ka ce abu, babanka da ya haife ka. An gane ko? Amma ya ce a ai baba ne na kara. Baka ga da Hausa ba mu ma yanzu, an gane, wani mutum kanin babanka yakan ɗauke kai ka makaranta, in ya je ya ce ɗana ne, ko ba haka ba ne? Sai su ce a irin wannan ake nufi. To babu shi a Qur'ani. A Qur'ani duk lafazin da ya zo a Qur'ani na larabci ne, to ba a yi mata tawili. Wa iz qala Ibrahimu li abihi, yayin da Annabi Ibrahim ya faɗa wa babansa, babansa ne wanda ya haife shi. Haka yake a Qur'ani. Yan baɗiniya za su ce ma ba babansa ba ne, shine ma'ana. Yan baɗiniya su ce a baffansa ne, ba haka zaka ce na fassarawa ba, sai a ce kanin babansa ne. Alhali a larabce Allah zai iya cewa wa iz qala Ibrahimu li ammihi, ko babu kalmar amma a larabci? Babu ita mala? Allah zai iya cewa wa iz qala Ibrahimu li ammihi. Me yasa Allah bai faɗa ba? Ba shi ba ne, ba amminsa ba ne. To yan baɗiniya za su ce ma amminsa ne. Komai a Ƙur'ani sun canza shi. Dan Allah da mun kuma so ake a ruguza addini. Ana ganewa? Wakala falasafati, haka na philosophers su ma ba su uzuri. Saboda me? Hiya firqatun mulhada, su ma wata ƙungiya ce wanda suka kauce wa gaskiya. Harijatun an jamila adayani, ba sa kowane addini su. Fala yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah su. Wala bil mala'ikati, ba sa imani da mala'iku. Wala bil yawmil akhir, ba sa imani da lahira ba. Gangariyan zindiƙai ne, gangariyan maguzawa ne su, ba su yadda da Allah ba, sai yasa addinin su ma gaba ɗaya ruguje. Wala falsafatu, abin da ake nufi da falsafa, kalmatun yunaniya, kalma ce ta yunaniya. An gane ya ta'ani, tana nufin alhikimatun, hikima. Wa yu'arrifuha ashabuha, ma'abota falsafa su ne mata tarifi bi annaha an-nazar al-aqli, shine nazari na tunani. Duk wanda kaji an ce ma philosophist, to mai kwanciya ƙarƙashin inuwar hankalinsa kenan. Da Allah ana ganewa? Kwanciya ƙarƙashin inuwar hankali kuma kafirci ne. Al-mutaharraru shine wanda yake yanta kansa an kulli kaidin, daga kowane abu da zai makaidi. Su ne masu yin addinin da suka ga dama malam. Su ba sa riƙe ko kiristanci ba sa yi. Su ba su yadda su raɗan fari zuwa wani addini ya musu da baibayi ba. Su ake cewa philosophers. Wasul ɗatin tafaridu alaihi, su babu wata sulɗa, babu wani da za su ce wai ya ƙaƙaba musu bauta, su ba sa yadda. Kawai suna kwanciya ne ƙarƙashin inuwa hankalinsu, abin da suka ga dama shi za su yi na bautar Allah. Fahum ahlu dalalatin, malai ce su ma batattu ne. Wa zaigin, su ma ma'abota kaucewa gaskiya ne. Wa safahin, wawaye ne. To sahibuhu yukfaru, sai yanzu labarin ya zo. Wa kullu tawilin, an gane, duk wani wanda ya zo da wani tawili, sahibuhu yukfaru. In dai tawilin ya gama makaratun, in dai tawilin da ya zo da shi yana nannage da ƙaryata annabawa, ƙaryata annabi, ko kuma tawilin yana nannage da ainihin musunta wani abu na tushen addinin Allah, shine ya baka misalin irin baɗiniya da philosophers. Baɗinawa, 'yan baɗiniya, an gane, suna yi wa Alƙur'ani tawili, da tawilin nan da ƙaryata Allah ne, ƙaryata annabin Allah ne. Suna musunta wani abu a addini wanda musunta wannan abin ruguza addinin Allah ne. Philosophers suna kwanciya ƙarƙashin inuwar hankalinsu su ruguza addini. To wannan ba a karɓa. Shine yanzu ga labarin sahibuhu, mai irin wancan tawilin, yukufaru. Mana ce kai tsaye ka ce kafiri ne. Nan ba a ja in ja, ba a ce ka bashi wani. Kai tsaye ka ce yan baɗiniya kafirai ne, kai tsaye ka ce philosophers kafirai ne. La uzra lahu yuqbalu, ba shi da wani uzuri da ake karɓa. Dan Allah da'iman titir, walau qad qalahu, ko da ya faɗi uzurin kuwa, dan ba shi da uzurin, ko da ya faɗi uzurin, saboda abin da ya zo da shi, tawilin da ya zo da shi, zahiran ya ƙaryata annabi, zahiran ya ƙaryata alƙur'ani. Ku ce ku a ƙur'ani akwai wani zahiri, akwai wani baɗini. Da an magana ku ce wannan abin kurin ku ainihin ku ne na yan zahiriya, Mu ne masu addinin zahiriya, su addinin baɗiniya suke yi. Gaba ɗaya ruguza addinin musulunci, kafirci ne malam. Duk tawilin da za su da shi ba la yuqbalu, ba a karɓa. Amma wa amma man lam yakun kazafa, wanda ya zo da tawilin da bai karyata annabi ba, bai kuma musunta wani asali na addinin Allah ba, fa inna ma ya asamu, to nan za a iya cewa zunubi yayi tawilin da ya zo da shi. Wa inna ma ay ya asumu sahibuhu, wanda ya zo da irin wannan tawilin za a iya jingina shi zuwa sabo, laisa bi kufurin yusamu, ba za a iya siffata shi da kafirci ba. Wanda ya zo da tawilin da aka kalli tawilin sai ga tawili ne bai ruguza addinin Allah ba, ai kuna ganewa, bai kuma karyata addinin Allah ba, an gane irin wannan tawili za a iya cewa to wannan tawili na sabo ne, dan bid'a ne kenan. Da Allah ana ganewa, ba za a siffata yi da kafirci ba. Kasa irin murji'ati, shine kamar irin murji'awa, irin ƙungiyoyi da zaka je kai tsaye ma na ce musu alfiraqul islamiyya, ina fata ana ganewa, irin waɗannan ce musu ake ƙungiyoyi da suka jingini zuwa musulunci. Da Allah ana ganewa, suna jinkirta aiki ne, su suna cewa kamar murjawa, an gane, suna cewa, an gane, su suna jinkirta aiki irin su mu'tazilawa, li'annahum arja'ul a'mala an musammal imani, su sun ce ayyuka ba su daga cikin imani. Su ma'ana imani, ina fata an gane, daban, ayyuka daban, kuma ayyuka na alkhairi ba sa ƙara imani. Wannan shine inda aka yi ta rigima da waɗannan masu fahimtar da magabata tun daga kan sahabbai da tabi'ina tabi'i tabi'ina, cewa annal imana, shi imani qaulun faɗi ne, wa amalun aiki ne, wa itiqadun ko kace itiqadun kudircewa ne, wa qaulun da faɗi, an gane, wa amalun da aiki, yazidu yana ƙaruwa, wayan kusu yana raguwa. To duk wanda ya saba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan malai yana cikin wasu ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi da ake raba su daga cikin ƙungiyoyin islami, irin murji'awa, irin mutazilawa, irin waɗannan baka ce musu kafirai ne, sai dai ka ce yan bid'a ne. Dan Allah ana ganewa, dan abin da suka zo da shi saban Allah ne, sun canza abin da sun saba wa abin da magabata suke kai. Magabata ga abin da suka ce, imani kudircewa ne a rai, an gane, kuma ana faɗarsa ne, kuma ana aikatawa. Duk wani aiki da ka aikata aiki ne na imani, kuma yana ƙara imani, yana rage imani. Amma su murji'awa sai suka ce kawai in kana da imani shikenan, ba sai ka yi sallah ba, ba sai ka yi azumi ba, duk waɗannan ayyukan ba za su ƙara wa imaninka komai ba, ba za su rage imaninka da komai ba. Dan Allah ana ganewa, to su ake kira murji'a. Wati zalin da yan da mu'tazilawa, malam ya ce waɗannan mutane abdullahi batattu ne, wa shibihihim da makamantan murjawa, min ahlil itizali, mu'tazilawa kenan. Waɗannan sai ka ce da su yan bid'a ne, masu sabo ne. Kai tsaye ka ce yi usamu ya asumu sahibuhu, masu wannan aƙidin suna da saban Allah, amma kar ka ce musu kafirai. Shine falaysa yusamu wal falaysa bi kufrin yusamu. Dan Allah ana ganewa. Aw la yu'assamu, su ma an kasa su gida biyu masu yin tawilin nan. Tawilin da ba musunta addinin Allah ba ne, tawilin da ba ƙaryata annabi ba ne, irin na baɗiniya ko falasafas. Da Allah ana ganewa, shi wannan kai tsaye ba za ka ce da su kafirai ba, ba za ka sai da ka ce da su in bid'a. Dan Allah ana ganewa, masu sabo ne. To akwai kuma tawilin da la yu'affamu, ba a cewa suna da zunubi, su kuma ba a cewa, ba a raba musu suna da zunubi. An gane su ne suwa? Wala yubadda'u, ba a ce musu in bid'a. Wala yukaffaru, ba a dingina su zuwa kafirai. Almajalu awsa'u, wannan yana da faɗi, wannan filin yana da faɗi, filin waɗanda ba za ka ce da su kafirai ba, ba za ka ce da su ‘yan bid'a ba, an gane da kyau ko, ba za ka ce da su fasikai ba. Ina suke? Wa za ka hazal ƙismu, wannan yana wannan ƙismi allazi la yu'affam, wanda ba a jingina sabo gare su, wala yubadda'u, ba a ce musu ‘yan bid'a, wala yukaffaru, ba a kafirta su, kallon mujtahidina, irin manya-manyan malaman mu kenan masu ijtihadi wanda suka yi shi bisa doron shari'a. An gane, shine allazina wujidat fihim shara'idul ijtihadi, wanda an samu sharadin ijtihadi a tare da su, irin su Imam Malik ne. Duk wani sharadi da zaka ɗauka, sharadin ijtihadi sharadi ne wajen guda 15. Baka isa kai ijtihadi ba sai ka cika waɗannan sharaɗan.
Suna da kyau waɗansu, ya kamata a zo a su ma a koyar da su, a san da su. Yanzu a kawai daga jana bai kirje kamar wannan shashashan ɗan iskan nan Abu da Jabberi, shi ma gani yake kamar yana da ijtihadi. An gane, yasa shi aka kafirta shi, aka kuskurantar da shi, bayan ba mujtahidi ba ne. Da mujtahidi ne, wataƙila da abubuwan da ya faɗa, duk da ba an ce ya faɗi inda ya gano su ba, da sai ya ce ai ijtihadi ne, malam wane ya faɗa, malam wane ya faɗa. An gane, a mazhaban Malikiya zaka kure shi, ba abin da ya sani a mazhaban Malikiya. Gida nawa ta kasu, wace ce maganar Imamu Malik, wace ce maganar da jingina mu ake a ce Malikiya ce amma ba maganar Imamu Malik ba ne. Wallahi ba zai tantance ma ba, na rantsa da Allah ba zai iya ba. Kuma an ce ijtihadi sai ka fara a mazhaba tukun kafin ka tafi na duk gaba ɗaya duk duniya. Sai ka fara a mazhaba, a ce mazhabar gaba ɗaya ka san maganar Imamu Malik gaba ɗaya, ka san maganganun ɗaliban Imamu Malik wanda jinginawa aka yi zuwa Malikiya, amma ba za a ce maganar Imamu Malik ba ce. Duk sai ka zama mujtahidi a mazhaba tukun, mazhabobin nan gaba ɗaya sai ka san su, sannan sai ka zo ka ijtihadi da kai ma za ka yi buga ƙirji, ka ɗauko aya ka fassara ka ijtihadin ta. To irin wannan sai aka samu kuskure a ijtihadin da kai, to ba za a kafirta mutum ba ana shi wannan mujtahidin, tunda malami ne. An gane, kamar yanzu Abu Hanifa. Abu Hanifa za a zo a ce da shi, Abu Hanifa, me yasa ka ce abu kaza ne, kai kuma ya sabawa shauransu Imamu Malik ko da shauransu? Ya ce kuna nufin ni yanzu bana ƙauna annabi ne? An gane, ya ce kai kuna nufin bana ƙaunar Allah da annabi ne? To irin wannan ijtihadin nasa sai a ban mar, amma ba za ka kafirta shi ba kuma. Ina ba an gane, ba za ka hau kan mumbari kana zagin sa ba, kana cin mutuncin sa, kana cewa ya kafirta ko dan bid'a ne. Shi yake nufi a nan. Wanda ya cika sharaɗin ijtihadi, izbada tawiluhum, domin tawilinsu yana bayyana ne an ijtihadin, daga ijtihadi, zi hudan, kuma daman mabocin shari'a ne, shi ba batacce ba ne. Da Allah ana ganewa, babban malami ne mai kira zuwa ga Allah, kuma duk wani sharaɗin ijtihadi ya tabbata a gare shi. An gane, to shi wannan idan ya faɗi wani abu sai aka ga kuskure ne a shari'ar addinin Allah, to la yubadda'u wa la yukaffaru wa la yu'assamu. Ai kuna ganewa. An gane, yasa ya ce ma ya kasu gida biyu. Idan ba mujtahidi ne, an gane, yana faɗa kai tsaye, malam za mu iya cewa kuskure ne. An gane, ba za ka gane mu ce sabo yayi. Eh, an kiyaye da kyau ko? Eh, kuma ba za mu ba. Amma in mujtahidi ne, to kai tsaye ba za mu ce ya sabo ba, za mu ce yana da lada ɗaya ma, domin ijtihadi yayi ya kuskure, to ba shi da lada biyu, yana da lada ɗaya. Ba za mu kafirta shi ba, ba za mu badda'a shi ba. Sannan yu'zaru bil ikrahi, mu ƙara sa'i ko? Sannan har yau idan mutum tirsasa shi aka yi ya faɗi wani abu na kafirci, to shi ma neman uzuri, shi ma yana daga cikin wanda ba za mu kafirta shi ba, ba za mu badda'a shi ba. Mutum ne aka tirsasa shi ya kafirci ko ya faɗi kalmar kafirci, mutum ne aka tirsasa shi ya bid'a ko ya faɗi kalma ta bid'a, shi ma wannan ba a kafirta shi. Kuna ina jero mana waɗanda ba a kafirta su, ba a cewa sun yi sabo, ba a jingina bid'a zuwa gare shi. Shine yu'zaru bil ikrahi, fal ikrahu uzrun. Malam ya ce tirsasawa uzuri ne mutabarun, shi ma da ake kallonsa. Yumnau ijra'ul ahkami, shi ma yana hana zartar da hukunce hukuncen can guda uku. Ba za ka taba ce mun fasiki ba, ba za ka taba ce mun fajiri ba, ba za ka taba ce mar ainihin dan bid'a ba. Illa saboda faɗin Allah da ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Sannan na uku, wala tukaffiri bilazimil mazhabi, wanda ya lazamci mazhaba shi ma ba a kafirta shi, ba a kafirta wanda yake yana da hujja a mazhaba. Mazhabar wa yake? Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik. In aka ce me dalilin ka da ya wannan abin, ya ce gashi jero a littattafansa, Imam Malik ne ya faɗa, a mazhaban ma an faɗa, aka bi diddigi kuma hakan ne, amma kuma kuskure ne. Dan Allah ana ganewa, to wannan shi ma kai tsaye ba za ka ce kamar kafiri ba, saboda tunda yana da majingina. Illa sai a iya wayar da kansa a ce wannan yana daga cikin abin da ba daidai ba ne, babban malamin ka ya fahimci kuskure, amma shi ma mutukar ya jingina zuwa zaba, kawai bincikawa za a yi. Da Allah ana ganewa, to shi ma irin wannan ku rinka kiyayewa, ba a ce maka kafiri. Illa mi ya zahari, ai mutukar abin nan, ina fata an gane, bai bayyana ba, ai fa inna lazimal mazhabi laysa bi mazhabin, bi laysa bi mazhab, wanda ya lazumci mazhaba ai ba za a ce ainihin ko da abin nan kuwa, illa in tabannahu sahibuhu.
Ma'ana wannan abin ita ma a mazhabar kala biyu ne abubuwan da suke mazhaba. Akwai abin da aka jingina wa mazhaba amma babu shi a mazhaba. Akwai abin da shi kansa mai mazhabar ya yadda da shi. Kamar yadda na ga muku, akwai abubuwa da yawa za ka ce wannan mazhabar Malikiya ne, amma Imam Malik ma bai san da shi ba. Ina fata ana ganewa. Kamar yanzu sakin hannu, sadali kenan. Imam Malik bai san sakin hannu ba, amma ya ga ce a mazhabar Malikiya sadali ake. Imam Malik bai taɓa yin sadali ba, bai ma san da sadali ba, bai ce a yi sadali ba. Amma haka yanzu mazhabar Malikiya ce, ga mutum ya tayi sallah kawai ya saki hannu, ba zai haka ba. Imam Malik bai taɓa yi ba tun da yake Imam Malik haka yake yi. Amma wadda kuma abin da ya rawaito kenan, shi ma qabdu ya rawaito, a Mudawwana haka ya ce, a duk abin da ya kamata. An gane, dan Qasim shine ya zo. Haga shi ma wannan ba za a ce man lazimul mazhabi ba, illa idza tabannahu sahibuhu, sai idan shi mai mazhaban ne ya kirkiro ko ya kafa mazhabarsa akan wannan aƙida, amma in bai kafa ba, ba a jingina masa. To amma duk da haka, duk mutumin da ya luru ya ce ai a mazhabar Malikiya akwai kaza, to bincikawa ake yi. Idan akwai din, sai a ce to ana kar ka ƙara yi, domin wannan abin Imam Malik ma baya yi. An gane? Amma kai tsaye ba za a kafirta ba shi ma. Malik ya ce khulasatul qawli, a dunkule, ga karatun ya zo ƙarshe, mu dan ya haƙuri mu ƙarasa. Ya ce khulasatul qawli, magana a dunkule, ladal hukumin, yayin da zaka gudanar da hukunci, ala shahasin muayyinin, akan wani shahasi, akan wani mutum muayyani, bil kufrin, da kafirci, aw bil fisqi, ko fasikanci, aw bil bid'ati, ko bid'anci, yuhassu qaumun fudala, an keɓanci malamai ne fiyayyu, an keɓanci wasu mutane ne fiyayyu. Su waye mutane fiyayyu? Al ulama'u, su ne malamai. Kuma malaman ma a'a, ba yan gajarabul ba. Akwai malamai malam yan kaba kabun malamai, Allah akwai su. Malaman ma arrasihuna, wanda suke masu ainihin tabbataccen diga-digi akan ilimin. Haqqaqu almuhaqqiquna, muhaqqaqai shine ya ce allazina rasahat aqdamuhum, su ne wanda digadigansa sun kafu alfi ma'rifatillah, wajen sanin Allah. Bayan lanjara ba, bayan kaba kaba ba. Akwai malamai yan kaba kaban addini, an gane? Su ne waɗanda wa ma'rifat asrar shari'atihi, su ne wanda suka san sirrin shari'a, kama wasafahum, kama yadda shi da kansa malamin ya siffata su. Su ne mai ilmin shari'ati bi bahasin daqqaqu, su ne allazina daqqaqu ilmin shari'ati, su ne wanda suka daddake ilimin shari'a bi bahasin, da binkice. Kamar yanzu yadda nake gaya ma ne, malamin da a kwana 10, an gane, ba zai iya sauke ma littafi 0.25 ba saboda bincike, ba zai iya ba wallahi. Ga san da littafin kawai malam, sai ga duk gashi nan malam a kantocinsu, ina fata an gane, sun zazzaba su, amma wallahi ado suke da su. Littafi 0.30, an gane, an shagwabe, an lalace malam. Dan yanzu kawai gwagwarma yake yi kawai, sai ga hukuncin yi gine, sai zai faɗa jama'a. Wai wannan irin wannan malamin za a dogara da shi? Wannan ba a ce marrasihi. Allazina daqqaqu ilma shari'ati, su ake ce musu almuhaqqiquna almudaqqiquna, wanda suka daddake shari'ar musulunci bi basin da bincike. Duk wani littafi da ka sani na shari'a sai sun bi shi, sun bi diddigin sa. Da Allah ana ganewa, duk mazhabobin nan sai sun bi diddigin su. Ba ce ma maza ba ɗaya za ka karanta ba, ka zo ka rinka ba wa mutane fatawa mala. Yadda malamin ka yake haka wancan malamin yake, duk ɗaya ne a wajen Allah. Duk ba ainihin bujiman malamai ne. Imamu Shafi'i bujimin malami ne, Imamu Malik bujimin malami ne, Imamu Ahmad bujimin malami ne, Imamu Ishaqu bin Rahawaihi, Imamu Al-Auza'i, duk martabarsa ɗaya mala. An gane, duk bujimayen malamai ne. Duk sai ka karaɗe me suka ce. Ba ka kai ga zo mana wanda Imam Malik ya faɗa, ba za mu saurare ka ba. Kawai gaba da abin da Imam Malik ya faɗa shi kadai shine mai yarar, shine mai annabi zaka ce ya faɗa, sabban annabi sun faɗa. Sannan sai ka tawo ka ce to kuma waɗannan malaman ma kun ga kamar guda uku nan duk suna kan wannan fahimta, biyar ɗin nan duk suna kan wannan fahimta. Haka ake, shine ilimi. To duk waɗannan malaman sai da suka bi wancan maganganu na sai na Rasulullahi, suka haddace Qur'ani, suka bi diddigin maganganun annabi, suka bi diddigin sabban maganganun sabban annabi, sannan suka bi diddigin maganganun ainihin tabi'ina, tabi'i tabi'ina. Ba sa kafa hujja da malami ɗaya wallahi. Su ne allazina daqqaqu ilma shari'ati bi bahasin. An gane? To waɗannan su ne suke da haƙƙin su ce abu kaza sun gano kafirci ne, kuma duk wane da ya aikata kaza har ya mutu kafiri ne, don suka ba da yan yarda da su. Wa amma suwahum, kaji ba, Amma waɗanda ba waɗannan ba, shine gairun rasikhina fil ilmi, wanda diga-digansu bai nutsu ba akan ilimi, fa hukumuhum, hukuncinsu, ala shahasin mu'ayyanin, akan wani mutum mu'ayyani, faqul, faɗi, kananata ma ka faɗa kananata, lan yuqbala, ba a karɓa. To irin su yanzu ga lura, irin su ne, irin su muke da su yanzu, ko ba haka ba ne? Kawai ta darasa littadarisu kullu mu'awwizin, kowane daƙiƙi sai ya zauna ya ringa ba da karatu, sai ya hau kan mumbari, sai ya zauna kan kujera mala balidin malam tusamma bil faqihil mudarrisi, yake nan sai ya ambaci sunansa, shi wai faqihi ne, shi ma mudarrisin ne, mai koyarwa ne. Malam ya ce fa haqqa li ahli ilmi an yatamassalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majalisi. Yanzu ya cancanta a ringa faɗin wancan waƙar, a ringa cewa laqad huzilat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisi. Yau ilimin Allah ya wulaƙanta, yau ilimin addinin Allah ya wulaƙanta, don kowane gajarabul, kowane daƙiƙin malami sai ya hau kan mumbari, malam ya ta magana, ya ta magana, ya ta magana. In ya tashi ma kawai da waya za ga yana mai gwagul ya shiga ya hudubar. Hudubar ma ba littattafai ya je tattaro ba, ya tattara, ya kan ya san hakikar wannan hadisin. Wallahi kawai zai huduba kan kaza, kawai hey hey huduba nake so kan kaza, hur malam sai a jero mar waye binkicen ya aka yi binkicen, kawai yake na hey je fa sai ga riƙe wayar yana ya ta yi ta yi da aka kure shi ka ce wannan hadisin a ina ka ɗauko shi, a wani littattafai ne? Bai yi kaca-kaca da littattafai ba, ya bi ya zagaye nan, ya bincika nan, ya goge nan, malam ya bi ya tattaro ya raɗa. Na rantsi da Allah akasari ba a yi, Allah akasari a yanzu ba a yi malam. An gane? To kuma su ne za su zauna su baka fatawa, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Saboda haka ya gama mana karatun malam. An gane ko? Ya gama mana karatun, ya gaya ma sharaɗan da ake bi wajen jingina waɗannan kalmomi ga dukkan wanda zaka jingina inda ya mu'ayyani ne. Kuma ya gaya ma su waye za su iya ɗabbaka wannan sharaɗin malam, sai malamai almuhaqqaquna arrasihuna almudaqqiquna. Dan Allah ana ganewa sai su, amma waɗanda ba irin waɗannan malamai ba ya kamata a daina. To yanzu ya ga mutane ne kawai ga sanan, kamar yadda aka ce ba hula a kansu ma, ko shi ne babban matsalar da muka samu malam. Daga wajen bal suka taso ma, amma sun taho suna zanga-zanga wani kafiri ne. Kaji fa wanda me ya kamata mafi kankanta waɗannan malaman a ce su ne ma ya kamata ko waye waɗannan malaman da suke takama da suka zugo su, ba kamata su zugo su ba, dan a shari'ar musulunci ba yarda da su. Dan za a ce su suwaye da ya kamata su hukuntawa ne, su ce wani yi kafiri ne ko wani abin da ya faɗa ba daidai ba ne, su suwaye zugo su aka yi. Ku ya kamata ku taho da raunin ka ɗirka ɗirka da raunin ku, ku taho da littattafan ku ɗirka ɗirka, ku zo ku ce ranka ya daɗe muna ja da wani. Haka ya kamata yi, muna ja da wani shine ka'ida. Kuma a bincika ga kuma ɗin mu haƙƙiƙuna ne ko mu daƙiƙuna ne ku allazina daqqaqu shari'a, ko da an tashi kawai malam ba abin da kuka sani illa wani ɓangare na littattafan ma da an ce a daina karanta su, cike suke da kurakurai. Ka karanta Tambihatu Saniyya ala Kutubul Ilmiyya, ka ga littattafai sama da dili tun daga taso su kake karantawa, amma cike suke da kurakurai na aƙida, cike suke. Malamai sun yi ta daƙiƙi, sun faɗa sun ce waɗannan malaman ma ba su daga cikin malaman da za su ba da fatawa. Shi ko karanta su kuka zo kuka jibge, duniyar musulunci ba ta san su ba ma. Wai ku kuma ku za ku hukunta wani ku ce wai abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Jama'a da Allah an kuskure malam, an ga san rai ne yawa malam, dishi ya yawa malam. An gane, a koma aje a yi karatu, a zauna kwana suke magabatan, wallahi ba sa bacci. An gane, suna binkicen littattafai malam, suna bincike na littattafai. Allah ka datar da mu, Allah ya taimake mu. Ai ma'ana laysa hukumuhum maqbulan, hukuncin su ba karɓaɓɓe ba ne, li adami ahliyatihim li zalika, shine ƙarshen karatun, saboda ba su cancanci su yi wannan hukuncin ba. Wallahu ta'ala a'lamu. Imamu Zahabi ya wani littafi sunansa Tazkiratul Huffazi Huffaz, ya jero malaman da su ne in suka yi magana sukan zama authority a addinin musulunci. An gane ma'ana authority, su ne al-huffaz, duk ya jero su. Malam wane da wane da wane da wane da wane su ne muhaƙiƙai, su ne tadaƙiƙai, su ne in suka hukunta hadisi ya hukuntu. Idan suka ce hadisi kaza ya inganta, ya ingantu, wallahi baka isa ka ainihin raunana shi ba. Idan suka ce rarrauna ne, baka isa ka ɗaga shi ba. Waɗannan su ne ya jero su duk a cikin littafin malam. Littafi ne ƙato wajen 02 zuwa 03, wajen 02 ne, Tazkiratul Huffaz sunan littafin kenan. Irin waɗannan malam su ne ake duba, su ne ahaliya, su suka cancanta. Amma ba wanda ba su cancanta ba a ce su za su zauna har su tirke wani wanda abu diddigi duk cikin su, wallahi babu wanda ya sai tirke ka ya ce da kai abin da ka faɗa, ina fata an gane, ba daidai ba ne, saboda shi ba shi da ahaliya da yawa wannan.
Wallahi ba shi da ahaliya. Na rantse da Allah ba shi da ahaliya. Misali muku misali, wallahi ba zan kafara ba. A cikin malaman na san wanda wallahi in aka ajiye man littafi ba wasali ba zai iya karantawa ba. Mutumin da bai iya nahawu ba, wani littafi zai iya karanta ya fahimci addini? Kuma shi za a ɗauko ya hukunta wani bai daidai ba, abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Ba zan ce duka ba, ba zan ce dinda ba, ni dai ina da yaƙini na san wannan. Billahi azima na san shi, ba zan kafara ba. Wallahi an ka ajiye min littafi ba wasali ba zai iya ba, don wallahi bai iya nahawu ba. Ballanta na sarfu da ya linka nahawu yi mana yana karanta, in ya karanta ko sai ya kunyata. An gane, sai dai kawai ta girgiza kai, ya ta girgiza kai. In an magana ya ce ilmu na mu'alluqun bi duba laysa bila gardama da kowa, kawai abin da zai ce kenan. Ka san ma'ana ilmu na mu'alluqun bi duba? Su abin da aka lakanta musu nan ba sa ja, wannan suke riƙewa, ba su da ikon su daga wani littafi su ƙara karatu. An gane ko? Iri irin su ne in ka ɗauko littafi ka tafi ka je ka ajiye gaban su, ka ce ga wata masala ina son dan Allah aurore min ita, ni ɗalibin ilimi ne, na rasa yadda zan. Ka san abin da zai ce ma? Yadda ka ganta nan ka batta kawai a nan, kawai ka je ka ci gaba da karatu. Allah an taɓe min haka, Allah an taɓe min haka. Mafi kankanta ka ce ɗan saurare ni, to zan ɗan bincika, ko ba haka ba ne? Ɗan saurare ni zan ɗan bincika ni ma. Ya je ya mun bincike, ya dandako, ya dandako, ya dandako, sannan ya zo ya baje mun in samu nutsuwa a raina. In ba haka ba shikenan, tun daga nan zan bashi, ba zan ƙara kai mafatawa ba, tunda ba zai iya dandake min ita ba, ba zai iya warware min ita ba. Da Allah ana ganewa, ina teaching practice a Aliya, an gane, ina zuwa malam nake koya musu adab, nake koya musu, na rubuta kalmar adab. Wallahi sai wani yaro ya tashi ya ce, "Malam, ma ma'anar adabu lugatan?" Sai na shiru, na ce ka bari sai gobe, karatun da man ba kenan. Sai na ajiye shi kawai, na ce a bari sai gobe. Na ɗauko wani mala, an gane, washe gari na tafiya ta legal kuwa, sai na tattaro man ma'anar adab guda 10. Ma'anar adab a logance, a yarance, sai na tattaro guda 10 tukun, sannan na je na baje su akan allo, ne taimar bayani, ne taimar bayani. Irin waɗannan fa babu ɗaliban ma irin waɗannan su tirke ka, an gane, su ce, "Malam, me ma'anar kaza?" Yanzu fa babu wannan ɗaliban. Sai in za shiga ajin ƙofar gaba ba a yi. Allah, ƙofar gaba ba a yi. Allah, yanzu zan shiga ajin koyar, ƙofar gaba ba zan ba, saboda irin waɗannan ɗaliban ma babu su a yanzu. Balantana hannu ma a zaburar da ni in tafi in je in bincike, duk babu irin wannan ɗaliban malam. Ɗalibai ne kawai yanzu ruruga malam. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. To Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. A dan haka ina ɗan mai ainihin wato ba da shawara, an gane ko, ku zage dantse wajen karatu kulle yau, kamar da nake ta faɗi da bincike. Muna da sakaci yanzu wajen ɗaliban ilimi. An koyar da karatu kamar wannan littafin da muke bayani yanzu, ka taɓa ƙara ɗauko sharhin sama, wasu sharhohin nasa da aka yi, akwai littattafai da aka yi akan masalolin yanzu da muka yi. Yanzu ka tafi ka je ka ƙara bincikawa mana. A abin da na baka na baka shikenan, ba za ka ƙara wani bincike ba kai ma. Kuma ka je kai bita a gida ma ba za ka ƙara yi ba, sai gobe ya ɗauko littafin kawai zuwa ƙara buɗewa. Da Allah ya karatu zai zauna? Kuma yaushe kai ma za ka zama malami? Yaushe za ka iya tsoma baki a addinin? Yaushe kai ma za ka iya yin bayani nan gaba? Da Allah ana ganewa, baka je kai bita ba, baka je kai bincike ba, shikenan sai ga babu. Eh, muna littafai ga sanan alabararan nan tamu ta yanzu nan sama, littafai ne kayyimai wanda yanzu haka waɗansu babu su. Akwai wani littafi Sahihu Muslim, nasa ne nake ɗauka yanzu nake ɗan dubawa. Babu irin wannan bugun a yanzu a kasuwa, babu irinsa, wallahi babu irinsa. In ka taɓa takardar gutserewa take yi saboda daɗewa da yi. Sahihu Muslim ne wanda duk inda ya zo da yare guda biyu a yare a kalma, wallahi malaman sai da suka tsaya suka buga shi a nitse, sai an mar wasalin nan. In wasali uku ne, za ga an yi rufu'a, za ga an yi fataha. Duk kalmar da ga an mata rufu'a a farko, an mata fataha duk a farko, yana nufin wannan yana da lugga biyu. Kamar zai ce ma ya ƙarinu, ya ƙarinu, ya ƙarururu, ya ƙarunu, ya ƙarinu. To a jikin kalmar sai a rubuta ma ya ƙarunu, a yi ma rufu'a nan mara, a yi mata kisra. To mafi karanci so ake aje hankalinka ka je ka bincike, wannan kalmar tana da lugga biyu. Babu, ba mu da su irin wannan littattafai ne kai ma, amma in ki zuwa Allah na ganewa. Saboda haka muna neman taimako wanda Allah ya horewa. Littattafan nan suna nan a damfare, na sha faɗe, suna nan a damfare, za su iya lalacewa saboda ba ya musu shal-shal ba, ba ya musu ɗan ainihin mai ake cewa kantoci ba, ka kanta da za a ɗan jejjera su, za a ringa jejjera su. Ni ma da na manta, na shagala, amma yanzu na dawo, ni ma na ɗan dudduba su. Ni ma da ba na duba su, yanzu na dawo ina duba su, sai wannan tunanin ya ƙara dawo min. Na taɓa faɗi kwanaki, ko ba haka ba ne, a makaranta can na ce ya kamata ga wanda zai taimaka mana ya taimaka mana, a yi musu shal shal haka, an gane, inda za a ringa haka, a haka ake ajiye littafi.
Amma ana ajiye littafi a haka, to sai ya dankare, sai ya manne. Ana ganewa saboda sun yawa a haka, to sai su mammanne. Wata rana ana ɗagowa, ana buɗawa kuwa zai kece, ana buɗewa ya manne, rubutun ya lalace. Da Allah ana ganewa, a haka ake jera littattafai. A haka za a ga duk labaran duniya kamar zubin wannan. To irin wannan, irin haka ake buƙata, amma an jera su haka sun yi tsiri haka, to yayin da suka daɗe lalacewa za su yi. Bai kamata mu bar waɗannan littattafai sun lalace ba. Sai yasa ya kamata ni a matsayina na ainihin mai kulawa in gaggaya al'umma ga waɗanda za su taimaka mana, su taimaka mana don Allah. An gane ko? A yi wannan shalshal ɗin da za a jera su, wanda ana zuwa daman da an duba ma za ga yadda suke. Yanzu a hakan da suke ba lalle ne ma a gane ba, kuma za su fi daɗewa. Na yi wannan magana yayin da muka ce littattafan Ibn Hibban mafi yawa babu su, rashin kulawa ne da na ce ya littattafai ƙayyimai, amma an ce fuƙi da duk an rasa su saboda sakaci na kulawa. Ina fatan an gane ko? To Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.